أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bisa ga horewa da yarda da amincewa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Idan zan tuna daidai, yau za mu tashi a kan darasi na 20 a wannan littafi na Hisnul Muslim, insha Allah. Yau muna 19 ga watan Jumada Ula, hijira shekara ta 1445. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon karantawa daidai, ya ba mu ikon fassarawa daidai, kuma ya ba mu ikon aikata daidai. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga dukkan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙon Allah ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, masu rauni al-mustad'afun da ake azabtar da su a Gaza, Allah ta'ala ya kai musu ɗauki. Allah ta'ala ya amintar da su. Waɗanda suka rasu a cikin, Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke raye, Allah ta'ala ya kare su. Waɗanda suke yin zalunci, muna roƙon Allah ya shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah ta'ala ya kai fitina da kare a kansu. Dukkan wani mutum da ake zalunta sa a ko'ina yake a duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da shi. Dukkan wani mai zalunci a ko'ina yake a duniya, muna roƙon Allah ya shirye da shi. Idan ba zai shiryu, Allah ta'ala ya takaita fitina da musiba a kansa. Yau da ikon Allah za mu tashi a kan darasi na 20, babi na nawa na babi na 38, addu'a alal adu. Kan na sha'afa, akwai abubuwa da muke karatu da shi a nan kusan dukkan sati, a Profesa Suleiman Muhammad, wanda tare muka tashi kuma tare muka yi karatu a jami'a, kuma daga gari ɗaya muke. Ko da Juma'a da ta gabata a nan, bayan na gama karatu mun musafaha da shi daidai nan da wajen da fita. Bayan na koma gida da kamar wajen ƙarfe 2 na dare nake samun sakonsa cewa Allah ya karɓi rayuwar mahaifinsa. Mahaifinsa kuma mahaifinmu ne gaba ɗaya. Muna maimaita ta'aziyya zuwa gare su da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara li mayyitina. Muna roƙon Allah ya gafarta wa baba, Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah ta'ala ya sa can ya fi nan. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa can ya fi nan. Ayyukansa na ƙwarai Allah ya karɓa, wuraren da ya kuskure Allah ta'ala ya yafe masa. Sauran iyayen da suka rasu, Allah ta'ala ya gafarta musu, ya ji kansu, Allah ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Za mu tashi da ikon Allah
8 a littafin Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Shine babi na 38 kuma darasi na 20. A rama ya kai aka ba ruwan nan, wannan katon ruwa ai sai manyan ustazai irin ku, ba mu gardawa ba. Darasi na 20, addu'a'u alal adu, addu'a da ake yi akan abokin gaba. Idan muka duba addu'a da muka karanta a baya, addu'a ne na farko ga mutumin da ya gamu da wani mutum da yake jin tsoro, ko kuma ya gamu da abokin gaba, ko wani mutum mai mulki da yake tsoron zaluncinsa. Wannan kuma addu'a tana magana ne akan addu'a da kake yau da kullum akan abokin gabanka, wanda ka sani da wanda baka sani ba, ba sai kun haɗu ba. Addu'o'in baya kamar addu'a ta babi na 36 da babi na 37 suna magana a halin da ka gamu da abokin gaba ne. Amma wannan kuma na magana ba sai an gamu ba, ya zama addu'ar ka ce daga lokaci zuwa lokaci na Allah ta'ala ya ɗora ka akan abokin gabanka. Dukkan wani mutum da ke ci gaba a rayuwa baya rabuwa da abokanan gaba. Mafiya yawa abokanan gaba mahassada ne. Idan kana karatu ko kuna haddan Ƙur'ani, Kafi wani ƙoƙari a haddan, in ba a yi sa'a ba, in shaidan ya yi nasara kan, sai zama abokin gaba. Idan majalisi kuke zuwa na ilimi, kafi ƙoƙari, sai zama abokin gaba. Kai, ko sallah kuke limanci, idan haddar ka ta fito wani ƙarfin, aka yi wasa, sai gaba ta shiga ciki daga cutar hassada. Haka a kasuwa, haka a sana'ar hannu, haka a karatun zamani. Ko a aji kake, idan jarabawar kai fi na wani, in ba ka yi wasa ba, sai a samu gaba da hassada. Idan kai ne na ɗaya ajin, sai ka ga kusan kashi 80 cikin 100 ajin kowa baya son ka. Me dalili? Saboda ƙarancin yadda da hukuncin Allah. Me yasa wane ba wane ba? To shi yasa duk ɗan adam a rayuwa bai rabuwa da abokin gaba idan yana ƙoƙari a duk aikin da yake yi. Duk ɓangaren da kake, ko aikin ka sharan masallaci ne, in ka tsaya tsayuwar daka a kai, to wani na gaba da kai. Shi yasa masu iya magana sukan ce da Turanci, wai idan kana so ya zama ba ka da abokin gaba da ke kinka, suka ce wai, "If you want to avoid criticism, you should say nothing, do nothing and be nothing." Kaga duk da ka zama haka, ai ka lalace. To in dai kana wani, komin kankantan me kake, to zaka ga akwai abokin gaba. To abokin gaban wani ka san shi, wani baka ma san shi ba. Sai ran da ya samu dama sai ka gane ashe ba masoyi ba ne, makiyi ne. To Allah ta'ala ya kare mu daga abokanan gaba na bayyane da na ɓoye. Za mu tashi akan addu'a ta 131 wanda ake yi lokacin gamuwa da abokin gaba. Bismillah, ustaz.
اللهم منزل الكتاب، سريع الحساب، اهزم الأحزاب. اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم منزل الكتاب.
اللهم منزل الكتاب.
سريع الحساب.
الحساب.
اهزم الأحزاب.
اهزم الأحزاب.
اللهم اهزمهم وزلزلهم.
اللهم اهزمهم وزلزلهم. اللهم منزل الكتاب، سريع الحساب، اهزم الأحزاب، اللهم اهزمهم وزلزلهم. Wannan ita ce addu'a da ake karantawa lokacin gamuwa da abokin gaba. Ma'anarta: Allahumma, ya Allah, munzilal kitab, kai ne wanda ka saukar da littattafai. Alkitab ɗin nan iya nufin dukkan takardu da Allah ya saukar ne, saboda ya zo da ma'arifa, ya zo a matsayin definite, an saka alif da lam. Idan al ya zo a farkon abu, to yana game dukkan wani abun da ke shiga jinsi din, kamar yadda Ibn Usaymin rahimahullah ke cewa: "Wa al tufidul kulla fil umumi fil jam'i wal ifradi kal alimi." So al ɗin nan tana game komai. Don haka, ya Allah munzilal kitab, wanda ya saukar da takaddu na farko kuma jagoransu shine Qur'ani, Attaura na biyu, Linjila na uku, Zabura na huɗu, Suhufi Ibrahim, Suhufi Musa, wannan duk sun shiga ciki. Ya Allah, kai ka saukar da su. Sari alhisab, kuma kai mai gaggawan hisabi ne. Allah ta'ala iya da gaggawan hisabi. Baya ga wannan, ihzimil ahzab. To a nan aka fara addu'a. Wannan hadisi din riwaya ne na Abdullahi ibn Abi Aufa, iya wurin Imam Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 1742. Ihzimil ahzab, ya Allah ka rusa rundunonin abokanan gaba. Ai muna da Suratul Ahzab. In an ce hisbun guda ɗaya, ahzabun kuma group group, jam'i jam'i, ɓangare ɓangare na abokanan gaba, Allah ka rusa su. Iya daga cikin ladabin addu'a shine farawa da yabon Allah. Kaga Allahumma munzilal kitab, sari'al hisab, an yaba Allah, an kamba mashi, sai aka ce ihzimil ahzab, Allah ka rusa rundunonin abokanan gaba. Allahumma hazimhum, Allah ta'ala ka rugurguza su, wa zalzilhum, kuma Allah ta'ala ka girgiza ƙasa ƙarƙashin su, ka girgiza su. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci, ka riƙe ta, kai ta karanta ta daga lokaci zuwa lokaci. Ana iya karanta ta a kunuti, kamar idan ana addu'a irin mutanen Gaza da makamantansu, ana iya karanta a cikin kunuti. Ana Iya karanta lokacin addu'a, tana da matuƙar tasiri wajen rusa abokanan gaba, wanda ka sani da wanda baka sani ba. In ka riƙe addu'an nan ka ce kullun za ka riƙa yi, to insha Allah ta'ala babu abokin gaban da zai ga bayanka. Duk abin da zai hura na wuta, Allah ta'ala zai rusa, kuma Allah zai kunyatar da shi. Mafhum? Tayyib. Babi na 39, ma yaqulu man khafa qauman. Addu'ar da mutum zai faɗa idan yana jin tsoron wasu mutane. Idan ya zama akwai wasu mutane da kake jin tsoronsu, ko an kulla maka wani makirci, ko an kulla maka wani sharri, ko da 'yan fashi ne ka ci karo da su, 'yan fashi da makami, idan ka karanta, insha Allahu ta'ala Allah zai sauwaka maka jarrabawa da Allah ta'ala zai me zai sauwaka maka jarrabawa insha Allahu ta'ala. Kuma akan wannan addu'a ne ganau ne ba jiyau ba. Na taɓa ɗaukan wani ƙaninmu, yana nan yana aiki a nan Abuja. In na ce ƙani, kusan ƙani ne na zamantakewa na yau da kullum, ta ɓangaren zama kamar ana tare zaman amana, kuma ƙannan bayanmu ne. Zan kai shi asibiti wani lokaci daga Gombe zuwa Maiduguri a rawun 1993. Shekara nawa kenan? Shekara 30 daidai. Lokacin an samu wasu sun zo waɗanda suke treating ido haka, sai zan je da shi a duba idonsa. Muka ci karo da 'yan fashi, mun wuce Dambuwa za mu shiga Maiduguri, muka ci karo da su. Allah dai ya takaita albarkacin addu'a, don jarrabawar da na gani da yadda aka ɗana bindiga, in ba don kwana wani kwana ba don kwana na gaba ba, da maybe yau kwanan mu 30, shekara 30 a ƙasa. To amma mun riƙe addu'a kuma Allah ya taimake kuma har ga Allah wannan addu'a na karanta. Eh, har ga Allah ita na riƙe na karanta da kuma na ga hukuncin Allah din. Na'am, insha Allah. So bismillah aramma.
اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت.
اللهم اكفنيهم بما شئت، اللهم اكفنيهم بما شئت. Wannan hadisi na asali riwaya ne na Suhaib bin Sinan ar-Rumi. Hadithin iya Sahihu Muslim, hadithi na 3005. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ba da labarin wani yaro da ya riƙe wannan addu'a yana karanta ta: Allahumma kfinihim bima shi'it, Allah ka kare ni daga gare su da abun da ka so. Duk lokacin da aka yi niyan halakar da shi, in ya karanta sai abokanan gaban su faɗi su mutu. Wannan hadithin mun san shi, hadithi ne mai tsawo na amanna bi rabbil ghulam, wanda aka yi wani yaro ƙarami, kana fi man kana qablakum, wani yaro wanda aka samu wani sarki yake da wani dan sihiri da ya tsufe kusan mutuwa, sai ya ce sarkin ya kawo wani yaro da za a koya masa sihiri ya zama zai ci gaba da yi. Yaro aka zaɓi wani yaro aka haɗa shi da ɗan sihiri. Kullum ya fito a gidan iyayensa zuwa wurin ɗan sihiri, sai ya ci karo da wani malami na addini, sai yana karantar da shi tauhidi gabanin ya je wajen ɗan sihiri, kuma ya nuna masa yadda ake bata tauhidi. Ai kissan na da tsawo, ba sai na yi maimaita ba. Har da ya kai matakin da wata ran yaron ya fito, aka samu katuwar dabba ta tara hanya, mutane ta hana su wucewa. Sai ya ce, ya Allah, yau zan roki Allah, idan har malamin nan da yake kan gaskiya ba dan sihiri ba, ya ce, ya Allah, wannan tsakuwa da zan ɗauka na jefi dabbar, daga na jefa Allah ka sa ta mutu. Ya ɗauki tsakuwa ya jefi dabba, sai dabbar ta mutu. Sai tabbatar da malamin da ke kira ga tauhidi shine akan gaskiya, ba dan sihiri ba. Har ya kai matakin da ya fara warkar da marasa lafiya da makafi da kutare da sauransu. Har sarki ya ce masa, ya ga wani bafajansa idansa ya warke, shi sarkin yana da awar shi Allah ne. Ya ce bafajin, ya aka idan ka ya warke? Sai ya ce, Allah ya warkar da ni. Ya ce, a kana da wani Allah ne ba ni ba? Hadithin iya Sahihu Muslim, hadisi na 3005. Kana da wani Allah ba ni ba ne? Ya ce, eh, akwai Allah na kuma Allahnka, mahalicci na mahaliccinka. Sarki ya sa aka yi tamar azaba, har ya sa a je a zo da ya bayyana tona asirin yaron da ya warkar da shi. Aka zo da yaro, shi ma aka yi ta masa azaba. Ya zo shi, shi kuma ya ce malam wane ne. Aka kamo malamin. Har ya kai matakin da sarki ya ce ko yaron ya bar aƙidarsa ko a halakar da shi. Wannan aƙida ita ce kaɗai ta Allah. Na'am.
Yaro bai bari ba, aka ɗauke shi aka je kan dutse da shi, aka ce a hau kan dutse a mar barazana, ko ya bar wannan Allah ɗayan ko a jeho shi ya mutu. Suna hawa da shi kan dutse, shine yaron ya ce, "Allahumma kfinihim bima shi'it." Yana faɗa, duk fadawan da suka haura da shi da sojoji da sauransu da 'yan sanda, subhanallah, akwai 'yan sanda a nan fa ku ya shikenan sai suka faɗo suka mutu. Sai shi kuma maimakon ya gudu sai ya dawo wajen sarki, sai ce, "Ina mutane suka tafi da kai, so jami'an tsaron nan?" Sai ya ce, "To ai mahalicci na ya gama mun da su." Aka yi haka ɗaya, aka yi na biyu, duka in ka kula dai muhallu shahid cewa yake "Allahumma kfinihim bima shi'it." Daga ya faɗa sai Allah ta'ala ya kare. Kar ka ruɗe, duk jarraba da ka gani a gidanka, ko ɗan fashi ya shigo, riƙe wannan addu'a ka gani. Waɗannan addu'o'i din idan kana da yaƙini akai ka riƙe, wallahi alazim zaka ga aya ta Allah subhanahu wa ta'ala, zaka ga aya mai girma. Amma in muna addu'a mu riƙa yi da yaƙini, ko kokwanto kada ka riƙa yi. Duk yadda maki ya kai girman kiyayya da gaba da kulla sharri, wallahi bai fi ƙarfin Allah ba. Tun da bai fi ƙarfin Allah ba, a cikin sakan ɗaya Allah zai maka maganinsa. Allahumma kfinihim bima shi'it. Ka riƙe ta, duk wanda ya tunkare ka zai cutar da kai, take karanta ta kaga abin mamaki. Ka karanta kana mai imani da Allah zai iya maganin sa, ga yadda Allah zai maganin sa. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Allahumma kfinihim bima shi'it. Hadisin Suhaib Rumi ko Suhaib bin Sinan ar-Rumi a sai a wajen Imam Muslim, hadisi na 3005. Sai babi na 40, du'a man asabahu shakkun fil iman. Addu'a ga mutumin da kokwanto yake shiga imaninsa. Saboda wani lokaci Iblis yakan yi wasa da hankalin mutum, sai ya riƙa sa maka kokwanto a imaninka, musamman kokwanto a ɓangaren halicce-haliccen Allah. Sai mutum ya riƙa tunanin, to ai an ce Allah ya yi sama, Allah ya yi ƙasa, Allah ya halicci mutum, ya yi komai da komai. To sai ka tunanin, to shi Allah wa ya yi shi? Sai ka ga in ka ƙure, sai ka tunanin, to shi gabanin waye ya yi shi? Wannan sai ka riƙa tunani da ya fi ƙarfin hankalinka. Ba wai ita shari'a fa saɓanin hankali ba ne, a'a, shari'a wuce hankali ne. Idan shari'a daman ai ta masu hankali ne, mahaukaci ma ai babu taklifi a kansa. So da haka ba wai daidai ba ne mu ce wai shari'a ta saba hankali, a'a, shari'ar ta wuce hankalinmu ne. Idan yau ka ɗauko waɗanda suka rayu a Najeriya shekara 1000 suka zo suka ga na'urorin da muke ciki, ya wuce hankalinsu. Mobile phone wannan, idan suka ga ana waya da shi, smartphone, ya ishe su ya ruɗa su, su ɗauka sihiri ne, saboda zamaninsu ba su ga wannan ba. Yau in za ka tada sahabbai a Makka da Madina su ga yadda Makka da Madina ta koma, radiyallahu anhum, ai sai su shiga wani hali. Me ake nufi shine wannan fa a duniya ma ci gaba na zuwa ya wuce tunaninka. So ita shari'a ba hankali take sabawa ba, a'a, ita duk shari'ar Allah ta masu hankali ne. Wanda suke taɓaɓɓu shari'a ba ta magana a kansu. Abinda shari'a take shine tana wuce hankalinka, tunda a duniyance ma Allah ya ba wa ɗan adam ɗan ƙaramin ilimi na technology da ya wuce hankalinka. Wani abun aka ce zai sai ka ɗauka ba zai ba, kuma sai ka ga ya yiwu. So abun wuce hankali yake, ba saba hankali shari'a take ba, don dukkan shari'a da masu hankali take, ba ta magana da marasa hankali. Wanda bai da hankali ko wanda yake bacci, sai shari'a ta bashi don yana cikin halin rashin hankali. Lokacin da ya farka ko ya warke, sai ta dawo kansa. Ashe ba ta saba hankali, don ita ta masu hankali ne, sai dai matsayin shari'ar ya wuce hankalinmu. Mafhum? Tayyib. Don haka wannan addu'a ne ga wanda kokwanto ya samu a cikin imaninsa. Bismillah ustaz, faqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. To ya karanta mana isti'aza ɗin kawai ustaz dan Yahuda shadda mu ko? Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wannan a wannan babi na wanda ya samu kokon imaninsa, Malam Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai Ya kawo matakai guda huɗu na addu'o'i da mutum zai yi don Allah Ta'ala ya kare shi daga kokwanton da ke shiga cikin imani. Na farko ne na 133, ya ce yasta'izu billah, zai nemi tsarin Allah. Wannan kuma cewa zai nemi tsarin Allah, sai na biyu ƙarƙashinsa kuma yantahi amma shakka fihi, sai ya yi ƙoƙari ya daina tunani cikin abin da yake kokwanton. Wannan kuma yana ishara ne zuwa ga wani hadisi, riwaya na Imam Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar radiyallahu an. Hadithin iya wurin Imamun Muslim rahmatullahi alai, hadithi na 134. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya karantar da wannan ladubba guda biyu na neman kariyar Allah ga wanda kokwanto yake shiga cikin imaninsa. Na farko ya ce, ya ati shaitanu ahadakum, shaidan yana zuwa wa ɗayanku, fa yaqulu la, sai riƙa ce masa, man khalaqa kaza, man khalaqa kaza, wa ya halicci kaza ne, wa ya halicci kaza ne, wa ya halicci kaza, har ya kai ga ce masa, to wa ya halicci Allah? Wal iyadu billah. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam hadisin Muslim 134 ya ce, idan ɗayanku ya ji wannan, ya ce fal yasta'id billah, to da gaggawa ya nemi tsarin Allah subhanahu wata'ala daga wannan abun da yake ji. Tsarin Allah akwai a'udhu billahi minash shaitanir rajim, akwai a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, akwai rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi ay yahdurun. Wa sura, Suratul Mu'minun, aya ta nawa? Zai zama aya ta 97 da aya ta 98, haka ne. To waɗannan duka addu'o'i ne na neman tsarin Allah daga shaidan. Sai kuma ya ce yantahi amma shakka fi. Ladabi na biyu, mutum ya nisanci, ya yi ƙoƙari ta kowane ɓangare ya yi avoiding tunanin a cikin wannan kokwanton. To a wancan hadithi sai ya ce fal yasta'iz billah wal yantahi min, to ya tabbatar ya daina wannan tunanin. So abin da zai sa ka daina tunanin shine ka shagalta da kuma tuna girman Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna abin da zai sa ka tuna girman Allah, akwai karanta Ƙur'ani, musamman wuraren da ka san ma'anan abin da Ƙur'ani ke faɗa. Na biyu, akwai karanta asma'ullahi wa sifatuhu, bin sunayen Allah da siffofinsa yana taimaka maka wajen wannan. Yawan shagaltuwa da wani abu na bauta kamar sallah ko zikiri ko abin da ya kama da haka. Mafhum? Tayyib. Wannan na daga cikin laduba ga duk wanda ya kokwanto a imaninsa. Sai kuma addu'a ta 134 da ya dace faɗa. Na'am.
آمنت بالله ورسله، آمنت بالله ورسله.
Amantu billahi wa rusuli. Wannan shi ma hadisi ne riwaya na Muslim rahmatullahi alai, yana Sahihu Muslim, hadisi na 135. Fiyayyen halitta sai ya ce, la yazalun nas, mutane ba za su guje ba, yas'aluna, suna fada, khalaqallahu kaza, Allah shi ya halicci kaza, khalaqallahu kaza, Allah ya halicci kaza, har su ce to wa ya halicci Allah? Sai shaidan ya sa musu wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya ji wannan kokwanto, da gaggawa sai ce amantu billahi wa rusuli, na yi imani da Allah, ai na jaddada imani na ga Allah, wa rusulihi, kuma na jaddada imani na da gaskiyan manzanni da Allah ya turo. Mafhum? Tayyib. Da haka in ka ji kokwanto a imani, ladabi na farko ka yi me? Ka nemi tsarin Allah daga shaidan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, ko a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim, ko rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Shine ka nemi tsarin Allah ga wannan addu'a ta ƙarshen na Mu'minun, kamar yadda muka faɗa, aya ta 97 da 98. Na biyu, ka nisanci tunanin, don ya ce waliyantahi, Ka yi shagaltu da abin da zai hana ka tunanin. Na uku, sai ka maimaita cewa amantu billahi wa rusuli, na yi imani da Allah da manzannin da Allah ya turo zuwa gare mu. Wannan ita ce addu'a ta uku da za ka yi. Sai ta huɗu kuma ta ƙarshe a babi ɗin, ta huɗu ita ce addu'a ta 135. Bismillah aramma.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
هو الأول والآخر والظاهر والباطن.
وهو بكل شيء عليم.
وهو بكل شيء عليم. Wannan addu'a ita na cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai a hadithi na 5110. Sai mutum ya ce huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Sunayen Allah ne guda huɗu. Allah shine na farko, na ƙarshe, shine na zahiri, shine na batini. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, akan komai da komai Allah mai iko ne. Mafhum? Akan komai da komai Allah menene? Mai iko ne. Wannan sai ya karanta wannan aya. Aya ce a cikin Suratul Hadid, aya ta 3: huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alimun. Allah ga komai da komai mai iko ne. Hadisi ne ingantacce, sunaye ne na Allah. In ka ce al'awwal wal akhir, suna bayyana siffa ta Allah ne da ke da ishara da zamaniya, zamani. In ka ce al-zahir wal batin kuma makaniya ne. Wannan biyu na farko azzaman ne, biyu na ƙarshe kuma almakan ne. Fassaran al'awwal wal huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim shine ai hadithin da muka karanta a baya na antal awwal falaysa qablaka shay, wa antal akhir falaysa ba'daka shay, wa antal zahir falaysa fawqaka shay, wa antal batin falaysa dunaka shay. Addu'a ta nawa ne a littafin nan? In zan tuna, addu'a ta 107 a littafin ko? Addu'a ta 107 ko? Haka ne? Addu'a 107 ne ko? Ok, to alhamdulillah na dace. Addu'a ce ta 107. Kuma muka ce addu'a ɗin hadisi ne. Waye ruwaito hadisi ɗin? Muka ce Imamu Muslim a hadisi na 2713. Haka ne ko? To wannan shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alimun. Mafhum? Tayyib. Don haka waɗannan su ne ladubba ga duk wanda ya kokanto a imaninsa. Ladubba guda huɗu. Ladabi na farko, ya nemi tsarin Allah daga wannan abun, daga shaidan, shine dogaro da hadisi a Muslim 130 da nawa? Da huɗu. Na biyu, ya daina tunanin, hadisin Muslim na 134. Na uku, ya ce amantu billahi wa rusulihi, hadisin Muslim 135. Sai kuma ladabi na huɗu, ya karanta huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, hadisin Abu Dawud na 5110. Mafhum? Tayyib. Na'am. Babi na 41, du'a'u qada'id dayn. Addu'a da ake yi, ko da yake ƙarin bayani akan huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin biya da muhimmanci, cewa asali wani magabaci da mai sunansa Abu Zamil, sunansa Sammak, ya zo samu Ibnu Abbas radiyallahu an, ya ce masa ina yawan samun kokonto a imanina, kamar yadda ya zo a cikin Abu Dawud Sunan, hadisi na 2110, ina yawan samun kokonto a imani ne. Sai Ibnu Abbas ya ce ka yawaita cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Shine sanadin hadisi din. Na'am. Du'a'u qada'id dayn, addu'ar biyan bashi. Hai, na ga da yawa sun gyara zama. Addu'ar biyan bashi, da yawa sun gyara zama ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ka raba mu da bashin duniya da lahira. Ita shine babi na 41.
Faqra, Ustaz.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك.
وأغنني بفضلك عمن سواك.
وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci akan neman taimakon Allah akan bashin da ake binka. Dukkan wani mutum da ke da kuncin rayuwa ya riƙe ta. Na farko, gabanin ka ci bashin ka karanta ta, Allah zai kare ka daga cin bashi. Na biyu, idan ka ci bashin ka karanta, idan ka samu jarrabawan cin bashi, insha Allahu ta'ala Allah zai buɗe maka ƙofofin rahamarsa wanda za ka biya bashin nan cikin sauƙi. Addu'ar ita ce: Allahumma kfini bi halalika an haramik. Ya Allah, ka wadatar da ni daga halal ɗinka daga barin haram ɗinka. Allah, ka azurta ni da halal na nisanci haram. Wa aghnini am bi fadlika amman siwak. Sannan ka wadata ni da falalarka in kuma nisanci neman taimakon waninka. Ka bani wadatar da ba sai na nemi wani ya taimake ni ko na nemi falala a wurinsa ba. Wannan hadisi riwaya ne na Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2713, hadisi na Ali ibn Abi Talibin radiyallahu an, cewa wani bawa ne aka rubuta masa mukataba. Mukataba shine a rubuta wa bawa cewa a yi agreement, a sanya hannu, in ka kawo kaza da kaza lokaci kaza na tsawon misali wata ne ko shekara kaza, ka biya kaza, to an yanta ka. To sai aka rubuta mukataba, yayyai ya biya kuɗin dan ya fanshi kansa ya zama ɗa, bai samu ba. Sai ya samu Sayyidina Aliyu yake cewa: "Ajastu an mukatabati, na gagara biyan kuɗin da aka rubuta mini na biya na fanshi kaina." Sai Aliyu ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya karantar da shi wannan addu'a mai muhimmanci akan biyan bashi, da ce ya ce masa kuma in ka karanta ta, ko da bashin da ake binka girmansa ya kai mafi girman dutse, ya ba da misali da Jabalu Sir, ko da ya kai girman mafi girman dutse bashin da ake binka, ko da ya kai biliyan 100 ne na dala, to Allah zai baka ikon biya. Hadithin ya Sahihu Muslim, hadithi na 2713, riwaya ce ta Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ka ce: "Allahumma kfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak." Ya Allah, ka azurta ni daga halal ɗinka ba tare da sai na nemi haramun ba. Ya Allah, ka azurta ni da falalarka da ba sai na nemi falalar wani ɗan adam ba. Duk mutumin da ke da ƙalubale na bashi ya karanta addu'an nan da imani, kuma ya tashi ya nemi halal, ya ga yadda Allah zai bashi halal ɗin. Allah zai jarraba ka, amma in ka dage ka tsarkake zuciya, abin da ya fi ƙarfin ka yau, insha Allah ta'ala gobe za ka fi ƙarfinsa. Mafhum? Tayyib. Sai addu'a ta gaba, ita ce ta 137 insha Allah ta'ala.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن.
اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن.
والعجز والكسل.
والعجز والكسل.
والبخل والجبن.
والبخل والجبن.
وضلع الدين وغلبة الرجال.
وغلبة الدين وغلبة الرجال. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبة الرجال.
A ina zarga mun karanta wannan ko mun yi ta akan babi na damuwa. Zai zama addu'a na nawa ne a littafin? Ina ga ta 121 ne in ba na manta ba. A ran ma duba dai, ina ga zai zama 121. 121 ne ko? To alhamdulillah, 121 na ce ai. Hakan ne ko? To na ci jarabawa. Na ci jarabawa. Allahumma ya Allah, muna neman tsarinka min alhammi, daga damuwa, wal hazan, da bakin ciki ko kuma kunci mai tsanani, wal ajazi, da gajiyawa, wal kasal, da kasala, wal bukhul, da rowa, wal jubun, da tsoro, wa dala'id dain, kuma Allah ka kare mu daga ainihin bashi ya mana rugu-rugu, wa ghalabatin rijal, kuma ka kare mu daga arinjaye mu, wato rinjayar mazaje. Allah ta'ala shine ma'ana karkasa abokanan gaban mu su yi dariya su yi murna. Babi na 42, du'a'ul waswasa fi salati wal qira'a. Addu'a da ake yi lokacin da aka samu waswasi a cikin sallah ko a cikin ƙira'a ta Ƙur'ani. Idan a sallah wani lokaci kana sai ka zama waswasi ya maka yawa. Akwai jama'a da in suka tsaya sallah waswasi yana tsananin damunsu. Akwai wanda waswasi, kamar yadda Ibnul Qayyim Aljauziya rahmatullahi alaihi ke faɗa, waswasi na kai su kusan matakin da yakan taba hankalinsu, saboda in yayi yawa yana tsananin cutarwa. So idan mutum yana da waswasi yayi yawa, kamar musamman a cikin sallah ko kuma a cikin kira'a ta sallah ko ta wajen sallah, ana so ya yi riko da wannan isti'aza. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Watful ala yasarihi. Mutum zai ce ina neman tsarin Allah daga shaidan da yake rajimi, jefaffe ko kuma la'ananne. Sannan watful ala yasarihi thalathan, sai mutum ya yi tofi a ɓangarensa na hagu sau uku. Hikimar yin tofi in ana neman tsarin Allah a hagu sau uku, dalili shine shaidan yakan zo ta ɓangaren hagun mutum ne. Bisa ga strategy nasa ta hagu yake zuwa. Me hikiman zuwa ta hagu? Saboda zuciya yake targeting, ita kuma zuciyar a hagu take ba a dama ba. Ga location ɗinta, tana ƙarƙashin haƙarƙarin hagu ne ba na dama ba. To yana zuwa ta wurin da zai iya reaching zuciyar easily, shine left hand side, don target ɗinsa zuciya ne. Idan shaidan ya zo maka, baya targeting idonka ko kunnanka ko hancinka ko me ko bakinka ko kafarka ko hannunka, zuciya ne. Idan ya mallaki zuciyar, to duk gaban shi zai controlling ɗinsu. Shi ne hikima. In dai yana da sulɗa, yana da iko akan zuciya, to babu wata gaba a jikin ɗan adam da bai da iko a kanta. In kwafa bai samu zuciyar ba, to babu wata gaba a jikinka da zai riƙe ya kuma yi nasara a kanka sai zuciyarka. So ganin cewa zuciyarka na hagu, sai zo maka ta ɓangaren hagu don ya samu kusanci da zuciyar da gaggawa kuma ya hau kanta. So shi yasa idan mutum yana sallah ana neman tsarin Allah daga shaidan. Kuma wannan yasa ya zama kamar Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, a fahimtarsa a kowace raka'a yana goyon bayan in mutum zai karanta Fatiha ya fara da isti'aza da basmala. Shi a tunaninsa ba sai a raka'ar farko ba, fi kulli raka'atin gabanin ayyana ga akwai isti'aza da basmala. Saboda me? Saboda muhimmancin neman tsarin Allah daga shaidan. Wannan hadisi asali hadisi ne riwaya na Imamul Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6363, cewa mutum ya nemi tsarin Allah daga shaidan. Kuma yadda hadisi din ya zo, ya zo da siga ne na cewa idan ɗayanku, idan shaidan yana ya ji ana kiran sallah, sai ya nisanci masallaci, ya ta gudu, ya ta gudu, ya bar masallacin. Daga an kammala kiran sallah sai ya dawo.
Yana dawowa, daga ya ji an fara tada iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, sai ya juya a guje. Idan an kammala iqama kuma sai ya dawo. Da wannan yake tabbata cewa kiran sallah da tada iqama ana iya koran shaidan daga wuri da su. A wurin sai fiye hallake cewa kuma mutum idan zai karanta Qur'ani sai ya nemi tsarin Allah daga shaidan, shine isti'aza. Mafhum? Tayyib. Sai ya nemi tsarin Allah daga shaidan, haka hadisin ya kawo. To cewa a nemi tsarin Allah daga shaidan, kaman a nan littafi din malam ya kawo a'udhu billahi minash shaitanir rajim, amma wasu daga cikin malamai suna da fahimtar cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim isti'aza ce da ta inganta a Bukhari, hadithi na 6363, amma a fahimta su bata inganta a sallah ba. Bata inganta a me ba? A sallah ba. In ka duba littafin Tamamul Minna fit Ta'aliki ala Fiqh Sunna, Fiqh Sunna na Sayyid Sabiq rahmatullahi alai, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ta haƙiƙinsa a shafi na 176, yana cewa bai samu wani hadisi ƙwaya ɗaya ingantacce da ya kawo a uzu billahi mina shaitanir rajim a sallah ba. Mu kiyaye, a sallah ba. Bai samu wanda ya kawo ba. Hadisin da ya zo da wannan, mafiya yawan hadisai da ya samu wanda suka zo da isti'aza akwai marasil, amma hadisi ɗaya da yake ga hanyoyinsa sun inganta shine riwaya ta Jubair bin Mut'im alaihi rahmatullah, wanda ta zo da a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Kuma yayi ta hakikin hadisin cikin Irwaul Ghalil fi takhrij ahadith Manar Sabil, hadisi na 342. Sai ce to wannan shine wanda ya ga ya inganta a sallah, kuma shine wanda gaskiya ya faddala ma a karanta Qur'ani, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Amma a wajen sallah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim ya inganta a neman tsarin Allah daga shaidan, don hadisi ne a Bukhari, hadisi na 6360 da nawa da uku. Mafhum? Tayyib. Wannan matsala ce khilafiyya tsakanin malamai, so bata kai a tada jijiyar waya ban ka ji wanda zai karanta Qur'ani ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya nemi tsarin Allah, ijtihadi ne na wasu magabata. In ka ji a'udhu billahi minash shaitan, a'udhu billahi samiil alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, hadisi ne da ya inganta, riwaya Jubair ibn Mut'im alaihi rahmatullah, gashi a cikin Tamamul Minna fit Ta'liqi ala Fiqh Sunna, shafi na 176 insha Allah. Gashi Irwaul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, hadisi na 342. So wannan matsaloli ne na malamai da ijtihadi ne. Mu riƙa koyan ladabi na saɓani, kuma al'ummar mu na da buƙata a karantar da mu adabul ikhtilaf, don gaskiya babu wani lokaci da muke da bukatan koyan ladubban saɓani irin yanzu. Sai ka ga matsaloli da sahabbai sun saba, wasu masail tabi'ai sun saba, wasu atba'u tabi'ina sun saba. Su ne alqurun al-mufaddala, karnunnuka da suka fi kowanne falala a tarihin duniya, amma suka saba wa juna, ba su kafurta juna ba, ba su tsine wa juna ba. Amma a yanzu idan sabanin ya zo, sai ga ana tsinuwa wa juna, ana la'antar juna, har ma matsala fiqhiyya wani lokaci sai mai da ita matsala ce ta tauhidi. Kai tsaye ga tan a fili, ga Imamu Malik fahimtarsa, ga Shafi'i, ga Abu Hanifa, ga Ahmad, amma babu gaba tsakaninsu. Ba ka da kauli ɗaya ta yadda suka tsine wa juna ko suka zagi juna. Sun yi ijtihadi ne, kowa bisa ga abun da ya fahimta na addini, kuma ga su da ladabi. In fa ka ɗauka Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad malami da ɗalibi ne. Wane ne malamin? Imamu Shafi'i ne malami, Imamu Ahmad ɗalibinsa ne, kuma suna ziyartar juna. Har aka zo aka ce Imamu Shafi'i, ga saɓaninka da Ahmad, kuma iya zuwa wurin ka gaje wajensa. Ya ce ƙalu ya zuruka Ahmadun wa tazuruhu. Ai Ahmad yakan zo, kai ma ka je. Ya ce shi ne sai waƙa yake cewa qalu yazuruka Ahmadun wa tazuruhu, qultu al-fada'ilu la tughadiru manzila, in zarani falifadlihi aw zurtuhu falifadlihi, fal fadlu fi halaini la.
Ya ce sun ce wai Ahmad na ziyartanka, kai ma kana ziyartansa. Ya ce ita falala ai ba ta barin ma'aboci falala ɗin. Ya ce in ya ziyarce ni, falalarsa da tawali'u ne ya sa ya zo wajena, mutum ne mai tawali'u. In kuma na je wajensa, to darajarsa da matsayinsa ne ya sa na je in gaishe shi. So ko ni na je ko shi ya zo, duka falalar nasa ne, ni kawai dai mai zuwa ne ko mai karɓansa ne in ya zo, duka falalar tasa ce. Shi ne fa irin ladubbansu. Fa kulluhum min rasulillahi multamisun gharfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyami. Dukkaninsu kowa ijtihadin sa yayi akan hadisan da ya fahimta. Mai iya wa ijtihadin akan hadisi ne ingantacce ko hadisi ne mai rauni, amma dai ijtihadi yayi akai. Kuma za ka ga sukan yi fatawa su canja. To abin da yake da kyau gare mu, mu zama muna da ladubba na saɓani akan abin, musamman abin da yake fiqhiyya, matsaloli na fiqihu, mu zama masu ladubba. Kuma na biyu, a cikin ladabi din, mu riƙa fifita abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan komai da komai. Duk abin da ya inganta daga gare shi, to ya dace zama shine aulawiyya. Wani lokaci ta'assubanci yakan yi yawa, ko da wani malami ko da wata jam'iyya ko wata jama'a ko wata masaba, har a wuce gona da iri. Shi yasa wani ya kalli yana ce yana waƙa, wani dan Hanabila yana cewa wai ana hanbaliyun ma hayaitu wa in amut wa wasiyati lin nasi ay yatahambalu. Shi dan hanbaliya ne, ko a raye ko a mace dan hanbaliya ne. Wasiyarsa ga mutane shine kowa ya zama ba hanbali. Wani ya ce nazaratu Ahmad inda na ta'adilu ibada sana lil Bishir. Wato Imamu Ahmad kallonsa yana sa ya fi ibadar Bishir na shekara guda kawai ya kallo. Shine Imamu Zahabi rahmatullahi alaihi ke cewa Bishir ka Ahmad indana la ahad ya alamu fadl al-amal illa Allah. Babu wani wanda ya san falalan aiki sai Allah. Ala ayi halin, su magabatan da suka ƙara wa juna ilimi. Yanzu mu da muka yi karatun zaure wurin dattawa, ba a cewa ma malamai sun yi saɓani, sai a ce me? Malamai sun ƙara wa juna ilimi. Don idan wane ya ce wane ya ce ɗin, ai kowa ya faɗi hujjarsa, to ƙara wa juna ilimi aka yi. Wani lokacin aka saba wane da wane, in ka saurara da sai ga iliminka ya karu, abinda da baka sani ba shi ka sani. So da haka a babin ladabi ba su cewa ma kawai an saba, sai su ce an ƙara wa juna ilimi. Imamu Shafi'i rahimahullah akan zauna a yi munazara da shi a waje ɗaya. In aka yi munazara aka kammala, shi da Imamu Ahmad sun kammala munazara, shi Imamu Shafi'i sai ya koma kan fahimtar Ahmad gabanin a fara, shi kuma Imamu Ahmad sai ya koma kan fahimtar Imamu Shafi'i rahimahullah. Saboda ba misali ni da ustaz muke yi, shi ya ce na'am, na ce a'a. Da aka kammala, ni sai in ce to na gamsu na'am din ne. Sai ya ce to ni kuma hujjar ka tafi tawa ƙarfi, ni kuma na gamsu yanzu la din ne ba na'am ba ne, a'a ne. Saboda me? Saboda kyakkyawar zuciya. Kowa a cikin su ji yake fata wake ina ma gaskiyar a bakin harshen dan uwansa take, dan iliminsa ya karu kuma kusancinsa da Allah ya karu. Amma yanzu sabanin ba wai na karuwar ilimi ake yi ba, a'a, kawai na walakanta juna, a zagi juna, a ci mutuncin juna. In ba haka ba, wanda ka saba da shi, in kana magana ka riƙa magana don ya fahimce ka. Ladabi da mutuntawa da kaddarawa. Idan na kalli ustaz na ce, ya ustaz, a fahimta ta ina maka zaton alkhairi, Allah ya baka fahimta na addini, ya baka karatun Qur'ani da kaza, amma ina fahimtar kaman fa kaza da kace ina ga ba kaza ba ne. A wannan lafazi zai iya fahimta na cikin sauƙi. Amma idan na juya ce ka ganka jahili, ta zai fahimce ni? Me iya yiwa wanda kace wa jahili shi ya haddace Qur'ani, kai baka haddace ba. Wanda ya haddace Qur'ani a duniya za a ce masa jahili? In dai wanda ya PhD ko degree a sociology ko a history ko a political science ba jahili ba ne, to ni ku a duk duniya ban yarda a ce wanda ya haddace Qur'ani shi jahili ba ne. Kuma ni a wurina, wanda ya haddace Qur'ani ya san ma'anarsa, in ana maganan intellectuals a duniya, ni dai a wurina shine na farko. Ni a wurina, wanda ya haddace Qur'ani ya san ma'anarsa shine mutum intellectual na farko a duniya.
Ba yadda za a yi mu walakanta wanda ya haddace kalamullah da sanin ma'anar Allah, amma wanda ya karanta asatirul awwalina babu ko Fatiha lafiyayye a bakinsa, fala saddaka wala salla, kuma shi intellectual ne, kuma bai iya Fatiha ba, kuma ya amince. Ai wannan tilka idan qismatun dhiza, ai wannan rabon kura ne da zalunci. Ai intellectual sahun farko su ne wanda suka san Allah, sanin Allah na hakika, wallahi al'azim su ne intellectuals. To bayan an gama da su, ya tunanin to wa zai biyo bayan su, wa zai biyo wannan? Wannan shine mafhum. Tayyib. So kula ga wannan, mu koyi ladabi na saɓani, kuma a wajen ladabin saɓani mu riƙa ƙoƙari ya zama a ko da yaushe in akwai saɓani muna fifita maganar Allah da maganar manzon Allah akan maganar waninsu. Wannan iya da matuƙar muhimmanci. Mafhum? Tayyib. Allah ya sa mu wanye lafiya. Yayi muke da lokaci? Na'am, minti ɗaya, 7 minutes ko? To za mu iya ƙara babi ɗaya insha Allah. Babi na 43, du'a'u man istas'aba alaihi amrun. Na'am.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا.
وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا.
وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. La Allah, wannan addu'a na da matuƙar muhimmanci a duk lokacin da abu ya maka tsanani, ko jarabawa ne ka sa a gaba yana nema ya baka wahala, ko karatu kake baka fahimta, ko wani abu kake koya ya gagara, ko wani abu kake nema ka rasa shi, ko wani training kake abu ya gagare ka, ko wani bincike kake ka rasa. In Allah ta'ala ya yadda ka riƙe wannan addu'a, Allah zai sauwaƙe maka. Shine Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Wannan hadisi asalinsa riwaya ne na Anas bin Malik radiyallahu an, yana cikin littafin Al-Azkar na Imam Nawawi rahmatullahi alai. Idan muka duba ta hakikinsa shafi na 106, za mu ga Sheikh Abdulkadir Arnaut rahmatullahi alai ya tabbatar da cewa hadisi ne wanda yake mai kyawu, cewa mu riƙe wannan addu'a: Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahalan wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Ya Allah, ba abu mai sauƙi sai abinda ka sanya shi mai sauƙi. Kai ne kake sanya abu mai tsanani ya zama mai sauƙi. So ko karatu ne yake baka wahala, ko waɗannan addu'o'i kake haddacewa da wahala, ka fara haddace wannan addu'a ka riƙa maimaita ta, sai ka ga haddace na bayanta in Allah ta'ala ya zai zo da sauƙi. In jarabawa kake tsoro, Allah zai sauwaƙe maka. In koyon wata na'ura kake yake gagaranka, Allah zai sauwaƙe maka. Ko me a gaba ka sa gaba gare, in dai yana baka wahala a rayuwa, ko a gidanka ne, ko tsakaninka da iyalanka ne, al'amura suke zama masu tsanani gare ka, ka riƙe wannan addu'a. In Allah ta'ala ya yarda, za ka ga Allah ya yassare maka al'amuranka. Allahumma la sahala illa ma ja'altahu sahala wa anta taj'alul hazna idza shi'ta sahala. Allah ta'ala, kai kake yau. Allah ta'ala, ka tausaya musu. Allah ta'ala, ka amintar da su. Allah ta'ala, ka kare su. Allah ta'ala, ka kare su. Allah ta'ala, ka kare su. Allahumma kfihim bima shi'it. Allah, ka kare su da abin da ka so. Allah ta'ala, ka kare su da abin da ka so. Allah ta'ala, ka kare su daga abin da ka so. Allah, ka kare su daga abin da ka so. Allah ta'ala, ka kare su daga abin da ka so. Allah, ka kare su kariya irin taka da duk abin da ka so. Ya hayyu ya qayyum ya zal jalali wal ikram, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma inna nas'aluka بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد Alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah, ba mu da ƙarfi sai naka, ba mu da dabara sai taka, ba mu da hikima sai taka, ba mu da wayo sai naka. Ya Allah, mun gajiya, mun kasa. Allah ta'ala, ka kai musu ɗauki. Allah, ka kai musu ɗauki. Allah, ƙarfinka bai da iyaka, dabararka ba ta da iyaka, hikimarka ba ta da iyaka, mu namu suna da iyaka. Allah, mun yi itirafi da gajiyawar mu. Allah ta'ala, ka kai musu ɗauki. Allah, ka kuɓutar da su. Allah, ka kai musu ɗauki. Dukkan wani mutum da ake zaluntarsa ko ina yake a duniya, Allah, ka kai masa ɗauki. Dukkan wasu masu zalunci ko ina suke a duniya, Allah, ka shirye su. Idan ba za su shiryu ba, Allah, ka mai da fitina da bala'i ya kare a kansu ga baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu ta'ala a'lam.
Mun gode da kallon tashar Tafarkin Tsira mai albarka. Don Allah kuma share, comment da subscribing.